TV suke shiryawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne da saba kawo muku masu baiwa ta rerawa da rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma mun zo muku da wani babban sha'irinmu wanda da shi ne za mu kwashe tsawon lokaci cikin tattaunawa. A sai dai kamar yadda al'adar shirin take, za a yi faɗi cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. To alhamdulillah, farko ina gode Allah da na samu kaina a wannan ziyara wadda aka gayyace ni, kuma Allah ya bani ikon cikawa. Ina gode Allah da wannan ni'ima. Abu na biyu, kamar yadda aka nema jin tarihi na, to ni sunana Faruk Ibrahim Ayagi. Ni ɗan uwa ne shaƙiƙi na Malam Rufa'i Ibrahim Ayagi. An haife ni a unguwar Kabuga Aisami, sunan lambar gidanmu kenan. To amma mun fi shuhura da Ayagi, kasancewar kamar yadda aka san cikin gari, za ka ga kwata kawai za ka tsallaka sai ka ga ka shiga wata unguwa. Unguwa ce za ta haɗu kamar guda huɗu a guri ɗaya. In ka tsallaka wannan kwatar ka shiga wannan, in ka tsallaka, to kamar mu a nan tsukin, in kana Kabuga Aisami, ka tsallako za ka shiga Mai Aduwa, ka tsallaka za ka shiga Baƙin Ruwa, ka tsallaka za ka shiga Ayagi. To abin da ya sa muka yi shuhura da Ayagi, masallacinmu wanda muke gabatar da ibadoji da kuma harkokin abinmu na ɗariƙa, sai ya zama shi a cikin unguwar Ayagi yake. To shi sa wannan muka samu wannan laƙabin ake kiranmu da Ayagi Ayagi. To an haife ni a wannan unguwa ta Kabuga. Na yi makarantar allo kamar yadda shi ne farkon musulmi idan Allah ya zo da shi za ka fara. Na yi makarantar allo a nan unguwar tamu wajen malamin Malam Salisu. Sannan na shiga islamiyya a makarantar na Baba Badamasi, islamiyya da ke Goron Dutse. Sannan na shiga makaranta ta zamani ita ma, inda na fara firamare ɗina a nan Warura Special Primary School, inda na sakandare na junior ɗina a GATC Gwale, na tafi na yi senior a SAS, kuma na je na yi diploma wanda dai Allah ya sa daga nan aka tsaya. Wannan shine takaitaccen tarihi na na rayuwa.
To sai dai kusan idan muka yi duba da yadda ka faɗa, ɗan uwa ne ga shi babban masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam Malam Rufa'i, wanda kuma a cikin gwagwarmayarsa dai kusan yanzu ka ce ma gabara tana hannunka. To kaga muna magana kenan akan alawa irin ta da. Lallai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin duk wanda yake ji zai ji cewar ana yi yana ji har can cikin jikinsa. To lokacin da aka ce ga ka a matsayin halifa, ya kasance kanka?
Kuka na dinga yi.
Ya Allah.
Lokacin da aka ce za a bani halifancin, wato ban ji daɗi ba ma. Domin kafin a ma yadda in karɓa ɗin, sai da aka dinga wannan malami ya ja ni, wannan ya ja ni. Saboda ba komai ba, wato yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko dai a lokacin ga wannan, wato me ake cewa, damuwa ta rashin shi ɗan uwa.
Rashi da aka samu.
Eh, dan na ji a kwana 3 ne da rasuwar Zuwa 7 aka yi halifancin. To tun kwana ukun ake ta maganganu. To ga wannan damuwas. Sannan kuma ga irin tunda alhamdulillahi duk wani motsi, duk wata gwagwarmaya da aka yi tun farkon fara yaban da mu aka yi, da mu aka fara shi, mun san abubuwa na farko, mun san abubuwa na ƙarshe.
Abubuwan da suke tafiya.
To sai a matsayina na ƙuruciya sai in kallo irin wahalhalun da malamin aka sha, irin gwagwarmaya da aka sha da hali da aka sha a cikin yaban.
Da aka sha.
Ka san ko menene da ka gan shi na rayuwa sai ka samu ƙalubale iri-iri.
Lallai akwai ƙalubale ƙwarai.
To in na kallo wannan ƙalubalen sai in ce to ni ma fa kaina yanzu zai dawo wannan ƙalubalen.
Ƙwarai da gaske. Irin wannan a juya a juya duka ne.
To sai in ji damuwar ina ma dai in zauna kawai ni kaɗai ba nauyin ba sai na shiga al'amarin ba.
Kai ba sai ka shiga ba, eh.
To amma kasancewar abu ɗaya kawai na kalla.
Na'am.
Ai duk yabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma wato shi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wata ibada kusan da tafi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisai nan da suke ta maganganu akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga garaɓasa.
Sallam.
Sai na ga cewar to ai ma kamata yayi yauwa.
Ce ba za ka karɓa ma ba ta taso ba. Eh.
To saboda haka daga baya dai aka yaddan aka karɓa ɗin.
Ƙwarai da gaske.
An samu damuwa a baya kamar yadda ka tambaya yaya aka ji. An samu baƙin ciki a lokacin da za a karɓa, kuma da aka karɓan kuma da an samu kuma farin ciki.
Ƙwarai da gaske.
Eh,
To sai dai kusan akwai ƙasida mai martaba.
na'am.
To wannan ƙasidar ta marigayi ce kenan ko kuma a'a bayansa akwai wallafe-wallafe da ka dinga yi na ƙasida?
To alhamdulillah again dai wallafe-wallafe na na ƙasida tun yana da rai nake yi.
Na'am. Ake yanzu.
Ina nan da rai ina nasa ni ma ina yin nawa. Dan na riƙe makaranta Islamiyya guda wanda ta zamo ni nake koya ba su ƙasidu da sauransu da menene. To don haka kawo har yanzu sannan ƙungiyar da i Fityanul Islam Madahin Nabi wadda ya kafa.
Na'am. Wacce ya kafa.
To a nan dai aka rene mu wajen ƙasidar har muka iya tun muna yin na mutane har ya zama muna yin namu na kanmu tun a wannan lokacin.
Na zamanto kuna rubutun ku. Eh.
To kuma kawo yanzu da haka tun a lokacin ƙasidun ake har aka karɓi halifancin duk ana yi.
Ana yi ƙwarai da gaske.
To dai abin da ya ɗan tsaida ni ko mutane za su dinga suna ta yawan cewa su ba sa jin ƙasida ta. To idan me ake cewa babban bango ya rufe duk wani abu.
Na karkata halifanci. Sai ka ji in ma
Duk ƙasidar da za ka yi to ai kana ƙarƙashin irin su Malam Rufa'i suna to ai ba za a ji ta ba.
eh gaskiya dai.
Dolen tasin ta rufe yauwa.
Dole ta san za a ji. Saboda an ba ta kulawar da har yau in ka ji sai ka ji kamar yanzu ake yin ta.
Yauwa ita sai ka ji ta kamar duk sanda ka yi ta sai ka ji ta kamar sabuwa.
Sai ka ji ta sabuwa. Na'am, to akwai na'am.
Wannan ita mai martaba ni na tsara ta, tawa ce.
Ok, rubutun ka ne. Na'am.
Eh, ni na yi ta.
To ina ga za mu fara da rubutun naka sai a rera mana ko da baiti 4 zuwa 5.
Na'am.
In ya so kafin sannan sai mu shiga ciki gadan-gadan domin jin kasidin shi marigayi.
To,
Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Allah Ubangiji ya ci gaba da alkinta bayansa.
amin. Ya amin saboda annabi.
Allah Ubangiji ya ci gaba da haska ƙirji.
Amin. Amin ya Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba ƙarfi na nubuwa ka ɗara su dukkan annabawa ba a yi ba kamar ka ba za a sake ba, wallahi ba za a ƙara ba. Kafin na fara ƙasida sai na yo salati na a gummaje Isra'i annabi gata na mai kwalkwali mai silke sadaukin Ubangiji na Assalamu alaika manzan Allah, gaisuwa nake miƙowa, gaisuwa nake miƙowa. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ai da sai wuce Halifa ai tai duba da yadda aka ji wannan gwalagwalan kalmomi da aka gaya wa shugaba alaihi salam. Kusan ga wanda ya san marigayi Malam Rufai Ayagi ba lallai iya rabewa tsakanin wannan rubutun da wancan rubutun ba. Kwarai yadda aka ce halifan ya kamata an tabbatar da halifancin, domin yadda ake zaro kalmomi wanda ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama masu taushi, masu kuma sa mutum ya ji a jikinsa, ƙwarai an samu a cikin wannan kasida ta mai martaba. To a sai dai halifa, kusan akwai kasida wacce za ka ji ana ta yawan yinta, Ya Muhammadu.
Na'am.
Dan da yawa ma haka, musamman mata na cikin gida, sai ka je ka tarar irin ana wanke-wanke, shara ko wani abu haka ko girki, za ka ga sun ka rera ta. To wannan kasida ya take a ɓangaren khalifa?
Wannan kasida ta marigayi marhum Malam Rufai Ayagi ce. Kalla wannan kasida ta fi shekara 30 da yinta. Ta fi shekara 30 da wani abu.
Ai, kaga an ɗibi shekaru.
Amma kaji za ka ji ta kamar
Kamar yau, kamar jiya, kamar yau.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske. To yana kai tsaye a rera masu kallon.
Ya Mahamud, ƙaunar ka ta shiga raina. Farko ni da sunan Allah zan soma. Na yaban Mustapha mahaifin umma. Dama a yabansa ne nake sa himma. Don kuwa ƙaunarsa ta shige min raina.
Ya Mamudu, ƙaunar ka ta shiga raina.
Assalamu alaika ya Muhammad mai rama. Na zo fadar yabanka na duƙa ma. Tsare mu firgita a ranar alƙiyama. Kada ka bari a ƙona miya annabi na.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kwarai wannan rubutun ga wanda ya ji wancan zai ce ƙwarai da gaske rubutu ya zama kala ɗaya, kuma haka ake so. Allah Ubangiji ya ƙara faɗin ƙirji.
Amin.
Saidi Halifa, kai tsaye muka kalli wannan kasida ta Ya Mahmudu a lokacin da yake raye, an samu tafsirin wannan kasida?
Na'am.
Na.
Ita wannan kasida wato abin da yake faɗa, an taɓa tambayarsa, ya ce yake tambayarsa akan ta, ya ce wato ita wannan kasida, wato ba kasidar da ya ji tana, wato in yana cikin wani yanayi, wani yanayi ko na damuwa ko wani buƙatuwa, ya ce wallahi in dai zai ja ta ya yi ta, to sai Allah ya masa buɗi a cikin al'amura.
An samu fita ko
Kamar dai wannan duk kasidar ina gaya mutane, kuma mu ma mun kwatanta, mun jarraba, kuma ba mu kaɗai, mutane da dama, wato jalabi ce, saboda irin addu'o'in da ya dinga yi a ciki, wato Allah ya amshi addu'o'in. A taƙaice kenan abin da ya magana ita akan ta Ya Mahmudu kenan.
Na Malifa, akwai kasidarsa ta Fiyayye.
Na'am.
To ina ga ita kanta za a rera wa masu kallo da sauraro domin su ji wannan kasida tasa ta Fiyayye.
Fiyayye abin bege Muhammadu sallallah. Ina so ‘yan gidan tibin nan ku saurara, kuma don Allah in ina yi ku dinga rera, ma'ana ku dinga amshi a begen motara. To shi ne za ku ƙaran ƙaimi a begen Rasulallah.
Yayye abin bege Muhammad sallallah.
Allah ban ilimi amma na tsoronka.
Sallallah.
Tsare na shiga hanya ta saɓanka.
Sallallah.
Ni ma ka ƙaran basirar yabo ga manzanka.
Sallallah.
Ba dan ni ba Allah, dan masoyanka.
Ka sa na zama hadimin Muhammad Rasulallah.
Allah ya saka da alkhairi. A sai di wannan kasida ta fiyayye. Ita ma duba duk wanda ya kalla zai ji cewar abubuwan da marigayi ya fito da su ya faɗa ƙwarai da gaske ya fito da gwalagwalan kalmomi. To shin yana yin rubutu na larabci ne?
Yana rubu ai shi farkon waƙar da ya fara yi waƙar larabci ce, ita ce farkon waƙarsa.
Na'am.
Sannan daga baya aka dinga koyar ma yadda za a iya ta Hausa.
So wannan wace kasida kenan dan na san masu kallon za su ta duru suna jira.
Farkon waƙarsa. To akwai waƙar da ya fara yi ta larabci, ita ce Ya Allah salli ala ɗahal habibi Rasulallahi manzo.
Sallallahu alaihi
So annabi ya Muhammadu bada'atu bi ismillahi man kana wahidu wa as'aluka Allahumma ya rabbi majidu salati salamika rabbi zid ali Muhammadu wa kullu waliyin Allah wa Ahlul Baiti Ahmadu. To irin wannan kasidin. To amma akwai mashahuriya ta larabci wanda ita mutane suka fi sani, wata fita.
Na'am. Suka fi sanin ta. Idan ni ma da ka fara wannan hana fara tunanin to ko dai wani sabon halifanci aka sake samu.
Na ɗauko maka farkon.
Eh, ita ce wacce ta fari wacce fara rera da ita kuma ta larabci ce daga baya.
kusan farko kenan. Ta larabci,
To a wata ta larabcin kamar wacce kenan za mu
Yawa akwai ya rabbana salli li Muhammad al-Arabi.
Ya Rabbana To ai ina ga kar masu kallon su dinga cewa ina tare ka kai tsaye a rera musu ita.
To ya rabbana salli li Muhammad al-Arabi bada'an bi ismillah narju mardatillah sa'idini ya Allah bimadi ala arabi.
Kwarai wannan ne ba ai sai a ce gaba ɗaya ma ba a iya ta Hausa ba, duba da yadda kasida ta juye zuwa yaren shugaba alayhi salam a larabci. To a sai dai kusan kasidunsa za a iya kiyasta su kaman guda nawa za a ci?
Na'am. An sha yi mun tambaya a irin wannan.
Na.
Abin da ya sa har yau ban tattara adadin kasidinsa ba, in na so mu tattarawa sai in tuna wata.
Adadi.
To da yawa abin da ya sa waƙoƙinsa, duk wanda zai ce maka ga iya adadinsu, to gaskiya zan ce maka yayi ƙarya. Sai dai in a ce waɗanda ike yi a gurin majalisi Wanda aka sani ya adadin suke, to wannan an tsaya aka tattara za a iya ganiya.
A gurin majalisi wanda aka sani.
Amma aka ce ko shi an taɓa tambaya zai ce shi wallahi bai san iya adadin Shi ne kawai yana yin waƙa, tunda shi bai rubuta ba, bai bar kasidojinsa a rubuce ba.
Ana da yi. Irin a rubuce ba ya kamar yadda
Balle a ce mu gansu mu iya ƙirga su, sai dai kawai da kan ta kakkawo su.
Kwarai da gaske.
To wannan shi ne.
So a sai duba da yanayin lokaci, wani shawara za ka bayar da jan hankali game da sauran sha'irai masu ƙoƙarin yaba annabi sallallahu alaihi wasallam, duba da cewa ku a cikin jiya kuke, a cikin yau kuma muna fatan Allah ya yarda, Allah ya riƙa mana, Allah Ubangiji ya ja da ran kuma mu gan ku a cikin goben nan.
Amin saboda annabi. To gaskiya wannan babbar gaba ce wadda na ji daɗi da ka tambaye ni ka zo da ita. Shawara akan sha'irai, wallahi muna da shawarwari wanda ya kamata sha'iri ya tabbata a kansu mu ɗauke su. Shine gaskiya da tsoron Allah da riƙon amana. Wannan abun ina ba wa sha'iranmu shawara mu ɗauki wannan a duk inda muke. Kusan abin da yake taɓarɓara mana al'amuranmu kenan, rashin gaskiya da rashin amana. Gashi za mu zo a yabonmu muna faɗar annabi mai amana ne, annabi mai gaskiya ne, annabi mai kaza ne. Wannan shine gaskiya, amana, tsoron Allah. Sha'irai mu riƙe wada, in Allah yadda al'amuranmu za su gyaru. Insha Allah. Sannan duk da rufewa kake so ka yi, ana so akwai wata kasida wadda Malam Rufa'i ɗan asalin ƙwarai.
Na'am, sai. Na'am. Dan asalin ƙwarai.
Akwai fa'ida, akwai sunayen kakannin
Na'am.
Kakannin manzon Allah da ya lissafo tun daga kan Sayyidina Abdullahi Abdulmuttallabi da itaho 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 izo kan Annabi Ismail, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, itaho itaho, kai ƙarshe sai da ya tike kan Annabi Adamu. Tun daga kan sai na tunda a ka'ida tana tsayawa yadda mu a makarantu kan Adnan take tsayawa. To amma bincikensa da me sai da kai har sai da ya kai ta har wannan.
To ina ga abin da zamu yi.
To abin da nake so Da ba ma karanta ta zan ba, kawai fa'ida zan ba da ita.
murfi. A ai koya ne a mana bai dan ni ma ka tsokane ni kuma na san masu kallon musu ma suna nan.
To shikenan.
Ta zama
duk da haka za ta zama murfin, amma wata fa'ida zan ba ku kyauta. Ana rubuta wannan sunayen kakannin manzon Allah musamman ga mace wadda take da buƙata, take son farin jini. Idan aka rubuta ta sai a wanke shi wannan ruwan, sai a yi ƙunshi, sai ta yi ƙunshi da shi.
Lalle kenan.
Lalle lalle ake cewa ko ne da duk suke na zamanin nan. To in Allah ya yarda za a sha mamaki.
Wannan wala kafa samari kuma su riga cewa ka bada layi
ba. To ai su kuma samarin su ma ai idan aka to ai su samari
to shi ke da Allah zai saka da ƙwarai gaske, domin a wannan lokacin su suka fi yawa a cikin al'umma.
matan su zama Yawa, mun fi so a ta abin nan din sun.
To Allah ya ce ina jin koda baiti ɗaya zuwa biyu sai mu samu.
Dan asalin ƙwarai Muhammad dan Larabawa, kyan salsala ba mu ji wanda ya kai shi ba. Dan dangi ne Rasula asali kuwa baya so. Banu Quraish duniya na da'awa da su, dan shugaban anbiya ya fito ne daga su, dan haka dukkan ƙabilu ba ta yi kyan tasa ba. Ka tsaya mai saurare ka biyo na a hankali, yau za ka ji na faɗo iyaye na mubajjali. Idan ka ji na faɗa ka ƙirga sa a hankali, ka yo binkice ba ka ji ƙarami a cikinsu ba. Muhammadu ɗan Amina da Abdullahi ne, shi kuma Abdullahi ɗa ga Abdulmuɗallibi, shi kuma Abdulmuɗallibi ɗagun Hashimu, shi kuma Hashimu kun ga ɗan Abdulmunafu ne, shi kuma Abdulmunafu kun ji ɗa ga Ƙusayyu ne, shi kuma Ƙusayyu kun sani ɗa ga Kilabu ne, shi kuma Kilabu kun sani ɗan Murrata ne, shi kuma Murrata kun sani ɗagun Ka'abu ne, shi kuma Ka'abu kun sani ɗa ga Luwayyu ne, shi kuma Luwayyu kun sani ɗan Galibu ne, shi kuma Galibu kun sani ɗagun Fihiru ne, shi kuma Fihiru kun sani ɗan Maliku ne. Maliku kun sani ɗagun Nabaru ne, shi kuma Nabaru kun ji ɗa ne ga Kinanata, shi kuma Kinanata ɗa ne ga Huzaimata, shi kuma Huzaimata ɗa ne ga Mudirkata, shi kuma Mudirkata kun ji ɗan Iliyasa ne, shi kuma Iliyasa kun sani ɗa ga Mubarri ne, shi kuma Mubarri kun sani ɗa ga Nazari ne, shi kuma Nazaru kun sani ɗa ga Mu'addi ne, shi kuma Mu'addu kun sani ɗan Adananu ne. Adanana kun ji yau ɗagun Udadu ne, shi kuma Udadu kun sani ɗan Maƙawwamu ne, shi kuma Maƙawwamu kun ji ɗan Nahuru ne, shi kuma Nahuru kun sani ɗan Tairahu ne, shi kuma Tairahu kun sani ɗan Ya'arbu ne, shi kuma Ya'arbu kun sani ɗan Yashiji'u ne, shi kuma Yashiji'u kun sani ɗan Sabitu ne, shi kuma Sabitu kun sani ɗan Kaidaru ne. Kaidare ɗaga Annabi Isma'ilu, Annabi Isma'il ɗaga Annabi Ibrahimu, shi kuma Annabi Ibrahimu ɗan Tarihu ne, shi kuma Tarihu kun sani ɗan Nahuri ne, Nahuri na biyu ɗan Sarugu ne, Sarugu kun sani ɗagun Argu ne, shi Argu kun sani ɗan Faliku ne, shi kuma Faliku kun sani ɗan Ƙainanu ne, shi kuma Ƙainanu.
Kun sani ɗan Aibaru ne, shi kuma Aibaru kun ji ɗan Arfashazu ne. Arfashazu ɗa ga Annabi Samu ne, shi kuma Annabi Samu ɗa ga Annabi Nuhu ne, shi kuma Annabi Nuhu kun ji ɗan Lamiku ne, shi kuma Lamiku kun ji ɗan Matushalihu ne, Matushalihu kun ji ɗan Akhanuhu ne. Akhanuhu wato Annabi Idrisu ne, shi kuma Annabi Idrisu ɗagun Yardu ne, shi Yardu kun ji ɗan Mahala'ilu ne, Mahala'ilu kun ji ɗan Shalihu ne, shi kuma Shalihu kun sani ɗaga Anushi ne, Anushi kun ji ɗan Annabi Shisu ne, shi kuma Annabi Shisu ɗaga Annabi Adamu, shi kuma Annabi Adamu daga Allah Rabbu ne, Allah bai haifa ba, shi ko ba a haife shi ba.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan ƙwarai idan ma yara suka samu wannan kasida za ta zama musu ta kama bakin su sanin nasabar shugaba alaihi salam. So masu kallon mu duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa, inda muka kwashe tsawon lokaci cikin tattaunawa tare da Halifa Faruk Ibrahim Ayagi, Halifan Malam Rufai Ayagi. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin tattaunawa tare da wa'yansu sha'iran, ko daga ɓangaren mata ko daga ɓangaren maza.
Dandalin Sha'irai White Blood TV suke shiryawa. Dandalin Sha'irai White Blood TV.